Fyaɗe ga mata ɗaya ne daga cikin munanan ɗabi'u waɗanda suka yawaita a cikin wannan zamanin. Nakan ce a wasu lokutan, inda a ce lokacin da Allah Subhanahu wata'ala yake kifar da al'ummomi ne, babu shakka wannan al'ummar ta cancanta a kifar da ita sakamakon yawaita ayyukan fyaɗe a wasu gurare da yawa na sassan wannan duniya. Bincike ya nuna cewa an lahanta sama da mata miliyan 1 sakamakon aikata musu laifukan fyaɗe. A wasu lokutan akan samu matan da tun daga lokacin da aka yi musu fyaɗe suke tsanar ɗa namiji tsana ta dindindin, yayin da wasu kuma suke kashe kansu domin sukan ji wannan duniyar ta gundure su. Abin takaici, yayin da wasu ɓata gari suke tare mace a tsakiyar hanya su yi mata fyaɗe ba tare da sun santa ko ta san su ba, haka kuma ake samun wasu kangararru suna yi wa matan da makusantansu ne fyaɗe. A wannan zamanin ne ake samun mutum ya zakkewa mahramarsa, wato matar da babu aure a tsakaninsu, amma kuma sai ka ji an ce an same shi da laifin yi mata fyaɗe. Wannan wace irin rayuwa ce muke ciki? Ƙasar Brazil ɗaya ce daga cikin ƙasashen da suke fama da laifukan fyaɗe. An kama mazaje da dama da laifin yi wa fyaɗe tsakanin magidanta da kuma samari. Tare da cewa gwamnatin Brazil ta yi doka mai tsanani tare da yanke mummunan hukunci ga dukkan wanda aka samu da hannu dumu-dumu wajen yi wa wata 'ya mace fyaɗe a ƙasar ta Brazil, amma kuma hakan bai hana yaɗuwar ayyukan na fyaɗe a cikin ƙasar ba. Wannan wani bawan Allah ne da aka kama shi da laifi dumu-dumu na yi wa 'yar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya fyaɗe. Yayin da take ba da labari take cewa ranar da abin ya faru ni kaɗai ce a cikin gida, ina kwance a cikin ɗakina, sai na je an buɗe ƙofa an shigo gidan, sai na leƙa ta taga kawai sai na hango yayana ya shigo cikin gidan. Ban ankara ba kawai sai ji ne ya shigo ɗakina, amma kuma na gan shi a cikin wani yanayi wanda yake nuni da cewa ya shawo giya ne, kasancewar dama na jima da sanin cewa yayana ƙwararren mashayin giya ne. Take cewa ina kwance ban san me yake nufi ba, kawai sai na ga yayo kaina a inda muka riƙa kokowa da shi, shi kuma yana yunƙurin yi mini fyaɗe. Cikin taimakon Allah na samu na tunkuɗe shi, sannan na tsere na tafi wajen saurayina. Sai dai zazzafan kishin da ya sami saurayin wannan budurwa ya sa ya fusata sosai, a inda ya je gayyato wani abokinsa, sannan suka zo suka samu wannan yaya na budurwarsa, suka yaudare shi suka tafi da shi can wata gonar rake. A can gonar raken ne suka yanke masa wani ɗanyen hukunci wanda ko hukuma ba za ta iya yanke masa wannan mummunan hukuncin. Ko kun san me suka yi masa? Amfani suka yi da ƙarfinsu suka kwantar da shi, suka daddanne shi, sannan suka yanke masa al'aura. Bayan sun yanke masa al'aura ne kai tsaye suka kai al'aurar zuwa ga wannan muguwar halittar, wato alade. Ga hotonsa nan kuna gani. Ai kun san alade ko? Na'am, in ma baka san shi ba, to wannan shine alade. Ko ka taɓa jin labarin game da ɗabi'u da halayya na alade? Cewa alade a ɗabi'arsa yana iya zakkewa uwarsa, yana iya zakkewa ƙanwarsa. Gaba ɗaya dabbobi babu wata dabba mara kishi, mara kishin iyalinta irin alade. Wasu malaman suna cewa hakan ce ma ta sa addinin Musulunci ya haramta cin naman alade. Domin ɗabi'ar ɗan adam takan samu naso daga irin abincin da yake ci. Shi yasa malamai suke cewa duk wanda yake cin haram, to wannan haramcin yana tasiri a cikin mu'amalarsa da ɗabi'arsa, kamar yadda halal take tasiri a cikin mu'amala da ɗabi'ar ɗan adam. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abi Huraira ya bayyana mana cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Wato Allah subhanahu wata'ala mai tsarki ne, baya karɓar wani aiki ko wani abu sai wanda yake mai tsarki. Shi yasa a cikin hadisin manzon Allah ya karanto wannan ayar, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ku manzanni, ku ci daga halal kuma ku aikata aiki na ƙwarai. Malamai suka ce hikimar da ta sa aka fara ambatan cin halal sannan aka ambaci aiki na ƙwarai, saboda shi cin halal yana da tasiri wajen ayyukan ɗan adam. Idan mutum yana cin halal, ana sa ran ayyukansa su zama masu kyau. Idan mutum yana cin haram, ana sa ran ayyukansu su zama munana. Duk hakan fa yana komawa ne ga abin da muka faɗa cewa ɗan adam yana tasirantuwa cikin ɗabi'arsa daga irin abincin da yake ci. Almuhim, shari'ar Musulunci ta haramta cin naman alade. Daga cikin hikimomin da suka sa hakan, saboda naman alade nama ne mummuna, ƙazamin nama, najasa ne. Kasancewar shi alade dabba ce wacce take bata da kishi. Inda an halattawa mutane cin naman alade, to kuwa suna iya ɗabi'antuwa da irin ɗabi'u na alade. Wasu daga cikin waɗanda ba musulmai ba waɗanda suka halattawa kansu cin naman alade, su kansu shaida ne akan hakan, ta yadda zaka ga ba sa kishin matayensu, sannan kuma zaka same su sukan iya zakkewa iyalansu. Hatta wannan da aka kama shi ma ai yana ɗaya daga cikinsu, wato maciya naman alade ɗin.
Amma lallai kam wannan saurayi na wannan budurwa wanda ya yanke al'aurar yayar budurwarsa ya kai wa alade naman ya cinye, babu shakka masani ne game da halayyar alade. Yana da cikakken sani game da cewa alade dabba ce wacce take ba ta da kishin iyalanta. Kuma alade dabba ne da ka iya zakkewa uwarsa, ya zakkewa 'yar cikinsa, ya zakkewa 'yar uwarsa. To fa bayan waɗannan bayan Allah sun zartar da wannan hukunci akan wannan shaƙi, dandanan jami'an tsaro suka garzayo suka ɗauke shi suka wuce da shi asibiti. A yunƙurin likitoci na dawo masa da lafiya ne suka tambaya suka ce ina al'aurar tasa take, domin da yiwuwar a iya dasa masa ita. Kai tsaye wannan saurayi da abokinsa waɗanda suka aikata masa wannan hukunci suka ce mu ne muka yanke kuma mun baiwa alade naman al'aurar ya cinye. A ƙarshe dai likitoci sun sama masa da ƙofar da zai iya yin fitsari kaɗai, amma ba zai iya ci gaba da mu'amala irin ta ɗa namiji da wannan al'aura ba. Likitocin sun yi ikirarin cewa inda a ce al'aura tana nan da sun dasa masa ita kuma ya ci gaba da mu'amala da ita, duk da yake ba zai iya amfani da ita kamar irin dashen Ubangiji Subhanahu wata'ala ba. To dama haka musiba take fadawa duk wanda ya kaucewa faɗin Allah Subhanahu wata'ala, domin shan giya ba wai a iya addinin Musulunci ba, hatta addinin Kiristanci shan giya haramun ne. Kun ga kuwa wannan mutumin giya ce ta ziga shi ta kai shi ga zakkewa 'yar uwarsa, kuma hakan ya bayi ga rasa al'aurar saka cokam. Haka giya take birkitar da tunanin ɗan adam ya abubuwa waɗanda shi da kansa inda zai dawo cikin hayyacinsa da ya yi nadama na abin da ya aikata, kai yana iya musantawa ma ya ce ba shi ne ya aikata ba. Hakan ce ta sa shari'ar Musulunci ta haramta shan giya saboda ɓannar da take haddasawa. Ba zan manta ba, akwai wani tsoho mai shekaru mashayin giya. Wata rana wannan tsoho ya je ya sha waccan giya ta yi masa karo, yana tafiya a hanya yana marisa yana layi, sai giyarsa ta gaya masa ƙarya, kawai sai ya shiga gidan matan aure. Kai tsaye mata suka ga tsoho ya shigo musu giya ya yo kansu, take a nan suka kama ihu suna neman a zo a kawo musu ɗauki. Kafin ka ce meye wannan, tuni matasa sun shigo gidan ta ko'ina, aka yi cakan wannan tsoho aka fito da shi waje, a inda aka yi ta gara masa tafi, wasu ma har da naushi, wasu ma har da hambari da kafa. Haka ce ta faru da wannan tsohon, ina kallo wannan abu ya same shi har sai da ta kai ga an jefa shi a cikin kwata.
Ni ina so don Allah mata ko maza 100% mu ba da goyon baya akan wannan magana na fyaɗe da maza suke wa yara ƙanana. Duk namijin da ya ma yarinya fyaɗe, a wa Allah da manzansa a mai hukuncin kisa. Saboda in sun yi fyaɗen suna samu su biya kuɗi a fitar da su. In wa'incan iyayen ba su da ƙarfi, shikenan ya ci banza fa.
Ya kamata waɗannan mutane a kulle su, kada a cire su, domin kada a bar su wani lokaci su zo su yi kuma.
Al'umma ya kamata mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, ko ba haka ba? Akwai uwar da za ta shigo ɗanta, ita tana ɗaki, 'yar in ta shigo su ce je kin dame ni, ko kuma wasu matan namu za ki ga a bar yarinya anyhow, ba wando, babu mai wani, kuma in ya gani in shedan ya raya mishi a zuciya kai ko me zai iya aikatawa. To ya kamata mu kula, mu ɗauka ƙwaran mataki akan 'ya'yanmu, ba 'ya'yanmu mata ba ma fa, har maza, saboda kin san mazan ma ba su tsira ba.
Duk wanda ya ma mace ɗaya mace fyaɗe, ranar kiyama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su yi shari'a, karewar muninsa kenan. Akwai wanda isa ya ce dai tsaya a gaban Ubangiji ya shari'a da manzansa? Ballantana a ce ma fiyayyen halitta. To a ko ina ganin duk dokan da a yanke masa tsanani mai tsananin gaske, wanda ko da ya shafi a kashe shi ne, shine kaɗai zai kawo mana sauƙin wannan lamarin. In ba mutane sun tabbatar da cewa an kawo doka ne, dokan nan ya zama mai tsanani, mai tsananin gaske akan waɗannan mutanen da suke ba, to wallahi ina ga ba za a samu rangwamen abin ba.
Times mu mata din, the way we dress, mun wuce kamar if I wear short clothes, na san definitely akwai masu mugunta hanya. They can easily to catch up, sa kama na mace, sa ja mata a ja raping ɗinta.
Zunubi ganganci kenan, domin sun sani sun yi da ganganci ne.
To, wannan abu ne babba wanda ya daɗe yana taka rawa wajen ɓata 'ya'yayen mutane, wanda gaskiya tsakani da Allah akwai laifin mahukunta a ciki. Akwai kuma masu yin sa don tsafi.
Mata suna da matsala, maza ma kuma suna da matsala. Domin yanayin ɗinkin 'yan uwanmu da suke sawa, gaskiya shi yake jawa maza yin sha'awarsu. Kuma maza su ma wani yana so yana da kuɗi, wai shi ba zai aure ba sai ya taka wani matsayi.
Amma dai kamar ni, abun da na faɗa cikin zuciya na ko na ce Allah ya sauke dai, amma irin wannan abun in ya faru a ta wajena, in na ji wai yaran maza Wanda kun gani yaro da ya fi ƙarfi, kun fi ƙarfi yaro din, ba wai kina da girlfriend ba, amma ki gani ko kin fi ƙarfin yarinya wai kina raping, in ni ne ko a riƙe shi a yaro din.
Wannan shine correct answer. Ko ni ma in ni ne mai ɗaukar hukuncin ko kuma ni ne mai mahukunci a hannuna, in dai har na kama wanda ya yi fyaɗe, to gaskiya zai zama izina ga wanda suke yi ko kuma ga wanda suke niyyar yi.
To wayancan masu ma ya kamata a doke hukunci a kansu sosai because of mu wancan kamar ka kashe mutum ne.